الله الرحمن الرحيم. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Na ƙara yaban mahalicci mu Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi ya halicci talikai gabaki ɗaya, shi ke raya mu, shi ya ɗeba mana lokacin da ya ba mu mai zaman duniya rayuwa ta farko, kuma shi ke karɓar rayukanmu, shi ke kuma ajiye mu a yanayin zaman barzahu ya yadda ya so, sannan shi ke tayar da bayi daga matattu, kuma shi ke yin hisabi ga bayi. Ya ajiye duniyar gidan aiki, lahira gidan karɓar sakamakon aikin da kowa ya yi a duniya. Wanda ya yi da kyau a duniya, Allah ya sa da mu cikinsu.
Amin malam.
Sai Allah ya sa mu ga da kyau a lahira, ya ba mu aljannarsa da rahamarsa, Allah ka nufa.
Amin ya rab. Amin.
Wanda ya munana a duniya, ya yi mugunta, ya yi kafirci, ya yi sharri, to ya munana, kuma duk da haka dai kansa bala'in zai faɗa. Allah ya mana tsari. Sai ya je lahira ya samu mugun sakamakon da ya jawa kansa da kansa. Allah ya mana tsari.
Amin malam.
To Allah, muna yabanka, muna godiya gare ka, ka nuna mana tausayin da kake mana mu bayi. Duk abin da muke nema na alheri sai mu roƙe ka, sai ka ba mu. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat.
Alhamdulillah.
Allah, muna yabanka, muna godiya gare ka. Kai ne tsaronmu, kai ne kariyarmu daga dukkan sharri na duniya da na lahira. Allah ka mana gata.
Amin malam. Amin ya rab.
To kaga cikin ayoyin da Allah rama ya karanta don magabaciyar yin wannan wa'azi na wannan rana ta 16 ga wata na ɗaya, watan Almuharram, a wannan shekara da hijiran manzon Allah alaihi salatu wassalamu ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 47, kuma yinin 11 ga watan Julai, miladiya ta yi wa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wacce ta sha taƙaddama a gurin Kiristoci, sashi suka ɗauka bana shekara ce ta 2000 da shekaru wato 25 bayan an haifi Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wanda kuma shi Allah ya halitta duniya tuni wa yake taɗin shekara tiriliyan ma.
To balle ya zo ana ce 2025. Ka gani, inda mutum zai yi tunani sai ya tuba ya musulunta kawai.
Allahu akbar.
Don wallahi tallahi ba shekarun duniya 2025 ba.
La.
Da haka ya wani zai zo ya ce wai ga wani wai abokin aikin Allah subhanahu wata'ala amma shirikun, wai amma haihuwarsa zuwa yanzu wai shekara 2000 da shekara 25. To da ba komai kenan, da ba sama kenan, da ba ƙasa kenan. To wannan ayar da ka fara karanta ta.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah ka tsare mu daga kafirci. Allah ka tsare mu daga jahilci. Allah ka ƙara mana imani. Allah ka tausaya mana duniya da lahira. To ya jama'a, da waɗansu masu fiti-fitin abun bauta, wanda da can ba su ba dalilinsu, wanda suka ƙagawa waɗansu managartan bayi masu daraja ƙarya, ba inda Annabi Isa ya taɓa ce shi Allah ne ko ɗan Allah ne ko da shi da gyatumarsa su suke haɗuwa su yi aiki, bai taɓa faɗa ba. Kuma wanda duk ya jefa masa wannan kafiri ne, gara ya maza maza ya tuba, kada kwanansa ya ƙare ya je a danƙara shi a wuta wacce ba zai fita ba har abada. Don wanda Allah zai wa azaba mai tsanani a lahira, na kan gaba-gaba akwai wanda ya ce Allah yana da ɗa. To kaga farkon wannan aya sai Allah ya ruguje ‘yan ɗariƙa masu cewa shehunsu Allah, ya ruguje ‘yan sama jannati waɗanda Annabi Ibrahim ya fama da sharrinsu, suke bautar rana da wata da taurari, suna ganin wai kamar su suka halitta su, ko kuma yanayi ne, zafi da sanyi da kaza, wa suka haɗu wai fa sai halitta ta zo.
الله الذي خلق السماوات
Kaji mahaukata, kaji sharrin kafirci, kaji sharrin jahilci. Shi yasa kake ganin wa'yan ba ko ba su rubuta a littafin su ba, ko ba su cusa wa 'yan bokon wannan ra'ayin ba, ko ba su samu wanda suka bi su ba. To me amfanin wayannan?
Babu.
Allah ya mana tsari. Allah kebo bayi.
Malam.
Gidadawan 'yan boko da aka ɓadda ku da ƙarya, dan Allah ku dawo ga hanyar Allah. Wallahi tallahi ba rana ce take halitta ba, Allah ne. Ba wani mutum wanda yake halitta, Allah ne mahaliccin kowa, mahaliccin komai. Babu wani yanayin zafi da abin nan da zai haɗu ya haɗu fam wai ya fitar da halitta. Allah ne yake halitta. Don baka sani ba, ga littafin Allah da ya buɗe shi da alif lam mim, bayan ya saukar da suratul Fatiha an buɗe da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sai ce zalikal kitab, bayan alif lam mim Me fasararsu? Allah da ya saukar ya bar wa kansa sani.
Allah.
Kuma yana cikin Alƙur'ani.
Tabbas.
Wanda dai ya hada Alƙur'ani bai hada da wannan alif lam mim ba, to karatunsa da haddasa bata cika ba.
Amin.
Alif lam mim, sai Allah ya ɗauko Alƙur'ani gaba ɗaya ya ce zalikal kitab, wancan shine littafi. Wanne? Alƙur'ani. Ko gashi a hannunmu, ga mahaddatansa irin mu, dan mu ma kowa da nasa gwargwado gwargwado, irin wanda suka kammala gaba ɗaya na dama da ni da malumansu da sauranmu. To sai ce wancan shine littafi don girman Alƙur'ani. Me ma'anar wancan ɗinnan? Zalika shine wannan da yake hannunmu da muka haddace, inda Alƙur'ani ne to shine littafi. Sauran littattafai za a kwatanta, za a kwatanta, za a kwatanta, amma littafi kam in ka ce ai ga wani littafin majalladi 100 kaza ko 1000 kaza kaza, Allah ce wannan dai shine littafi. La raiba fi, babu kokwanto a cikinsa shi Alƙur'ani.
Allahu akbar.
To kai mai mujalladi 1000 zo ka ce naka babu kokwanto in ka isa.
Amin su.
Akwai wani littafin da ba kokwanto a cikinsa in ba Alƙur'anin ba?
Babu, malam.
To kaga banda Allah ba wanda ya isa ya yi littafi ya ce ba kokwanto a cikinsa, ba wanda ya isa.
Allahu akbar.
Amma Allah ya faɗa kuma haka ne.
Allahu akbar.
Sai ce hudan lil muttaqin. Alqur'ani shiriya ce ga masu bin dokokin Allah, masu bin addinin Allah. Inna dina inda Allahil Islam. Alqur'ani shiriya ce lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, masu bin dokokin Allah da taqwa. At-taqwa an taj'ala bainaka wa baina azabillahi wiqaya. Tsoron Allah shine bawa ya sanya tsakanin mu da azabar Allah akwai garkuwa, azabar ba za ta taba mu ba. Wa zai kare mu? Allah. Wa zalika bimtithali ma amara Allah bihi wajtinabi ma nahana Allah anhu wa zajar. Wanda duk ya bi abin da Allah ya ce, ya kwatanta aikin umarnin Allah iya inda ƙarfinmu ya tike, muka nesanci abin da Allah ya hana mu saboda Allah, bisa koyarwar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wanda kuma duk wanda zai bi Allah dole sai mun bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, dan ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wallahi tabbas ya kasance lakum dan amfanin ku ne ya ku talikai duka, musamman mutane da aljanu, fi rasulillahi, cikin rayuwar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, ya talikai duka, ya mutum ya aljani, a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya nuna muna da uswatun hasana, kwaikwayo mai kyau.
sallallahu
Jama'a, mu bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ga duk wanda yake so ya tsira. Allah ka tsira da mu.
Amin.
Duk wanda ya ƙi bin sunna ya halaka. Allah ya mana tsari daga bid'a da al'adu da bin son rai. Muna da uswatun hasana, kwaikwayo mai kyau Fi rasulillah, cikin rayuwar manzo Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, ga alheri ruwa ruwa, mai rabo mu kama. Wa zai iya kama wannan? Sai Allah ya ce liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, ga wanda yake ƙaunar Allah, yake ƙaunar saduwa da Allah cikin kyakkyawan hali, ranar ƙarshe, ranar lahira, ranar hisabi. Duk abin da za mu yi ya zama Allah ne ya ce mu yi, manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, mu kwaikwaya shi cikin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fasarta da bakinsa da aikinsa da hulɗarsa da sauran talikai ‘yan uwansa, bisa ga wannan makami na ƙwalƙuli na kan gaba da Allah ya bashi, ya kasance shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin annaba, shugaban manzanni. Wanda zai wannan fagen rayuwa duka ba a aikin gaba gadi. Wa zakara Allah kathira, mutum ya tuna Allah da yawa yawa, tauhidin mu cike a zuci da baki da aiki, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muka zamanto Allah za mu bi cikin harkar duk abin da za mu karanta mu sami ilimi, to mu yi da sunan Allah. Nomar mu bin dokokin Allah, kiwon mu bin dokokin Allah, neman halaliyar mu ta hanyar kasuwanci da aikin gwamnati da barema tsakanin talaka da talaka ko tsakanin talaka da kamfani ko hukumar ƙasarsu ko ta waje, mai da sunan Allah, ba cuta ba cutarwa, la darar wala dira. To wa zakara Allah kathira. To kaga sai Allah yayi fatali da duk wani mushriki kafiri mai danganta halitta ko arzutawa ko lafiya ko zaman lafiya ga wani Allah. To sai Allah ya nuna dai shine mahaliccin kowa, shine mahaliccin komai. Allahu
الله الذي خلق السماوات والأرض.
Allahu alladhi, Allah shine wanda khalaqa samawati wal arda, ya halitta sammai da ƙasa. Shekarun sama da ƙasa 2,200 da ɗari nawa ne? Wai shekarun duniya dan Allah 1025. To kai mai cewa Annabi Isa Allah, to triliyan nawa Allah ya halitta sammai da ƙasai kafin ya halicci Annabi Isa ɗan Maryam? Annabi Isa ɗan Maryam yana daga cikin ‘yan Adamu. Shi ma Annabi Adamun shekaru aru-aru Allah ya halicci mala'iku, bai halitta babanmu na farkon ba ma.
Allahu akbar.
Shi kansa baban na farko Annabi Adamu da matarsa Hawwa'u, shekara aro aro Allah ya halitta duniya tana nan, bai halicce su ba ma. Da Allah Kiristoci ku tuba. Yahudu ku bar aikin banza da Allah. Uzairu ba Allah bane.
Allahu akbar.
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba Allah bane. Annabi Isa ba Allah bane. Sauran dukkan annaba da manzanni ba Allah a ciki. Ba Allah a cikin mala'iku. Ba Allah a cikin wani abin da yake ba Allah ba, to ba Allah a ciki. Duk wanda ba Allah ba kuma da kaf talikai ba ko ɗaya. Amma Ubangijinmu Allah yana nan, ba a taɓa lokacin da babu Ubangiji Allah ba, shi ne mai aikata abin da yake so. Shi ya halitta
khalaqa samawati.
Samawati, sammai duka guda bakwai ɗin nan Allah ne halicce su. Da dama yana nan kan ya halitta su.
Haka ne.
Wal arda, shi ya halicci ƙasa tun daga dandana wadda muke har ta bakwai. Dan shi yana nan da ba ƙasar. Da samman da ƙasan ba ko ɗaya, dan me ba a halitta su ba lokacin. Da ya halitta sun kuma ba wanda ya sa shi. Innama amruhu.
إنما إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Innama amruhu, iyaka al'amarin Ubangiji mahaliccin kowa, mahaliccin komai, wanda da abin da muka samu mai yawa, wallahi tallahi Allah ne ke ba mu. To al'amarinsa na abin da zai halitta ko zai hukunta ko zai bayar ko zai hana, idza arada shay'an, in yayi nufin halitta wani abu ko hukunta wani abu ko bayar da wani abu ko hana wani abu, shi Allah ba wata wahala a gurinsa. An ya kula lahu, shine sai da wannan abun kun kasance kaza, fa yakun, sai taliki ya ta kasancewa yadda Allah yake so. Kaga yan ɗariƙo, in kana neman mutumin da yake yayi batan kai, mugun batan kai, wai suna so su ce wai Allah ba da nufi yake yi ba, ko ƴan falsafa. To shi idza arada, me arada?
Nufi.
In yayi nufi, ba mai sa Allah, ba mai hana Allah. An ya kula lahu, ya ce da wannan abin kun kasance kaza, fa yakun, sai ta kasancewa yadda Allah yake so. Waye su je duniya su yi shekara kaza, zan karɓi ran wane da wance da kaza, lokaci kaza, bisa kaza, wallahi ba za a ƙetara ba. Ko ba wanda zai mar wayo ya shiga duhu ranar ɗaukar ransa ya wuf ya yi haka, Allah ya neme shi ya rasa. An ya kula lahu kun fayakun. To shi Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda.
وأنزل من السماء ماء.
To jama'a, ga damuna ta nuna a wannan yankin da muke. Na rantse da girman Allah, Allah ne yake yin ruwa.
Allahu akbar, haka ne.
Kuma Allah ya faɗa.
Allahu akbar.
Wa anzala, kuma ya saukar, minas sama'i, daga sama da taliki, ma'an, wani irin ruwa. Jama'a, akwai mai halitta ruwa?
Babu shi, sai Allah.
Akwai mai giragizai in ba Allah ba? In yakan kama, akwai mai saukar da ruwa daga calin girgije in banda Allah? Babu.
Babu shi.
Wa anzala, sai Allah ya saukar, minas sama'i, daga sama, wanda ake wa jawabi musamman ka ɗauko mutane ruwa in ba na ɗufa nan ba, akwai wanda yake bubbugawa daga ƙasa da mu ne? Daga ina? Sama. Duk inda ya shallake kanka ba sama da mu ba?
Haka ne.
Ya saukar da ruwa minas sama'i, daga sama, ma'an, wani irin ruwa mai albarka a gaba ya ce.
فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
To kaga muna da buƙatar abinci, muna da buƙatar abin sha. Ga muna tamanna Allah ya ba mu yabanya. Kuma yabanyan nan ko ta gero ko ta dawa ko ta alkama ko ta maiwa ko ta inabi ko ta menene. Shi ɗan adam da kajin yana cewa bai san Allah ba, ƙarya yake yi. Yanzu idan da ruwan bazara ya sauka, ba mun ɗebi kayayyakin shuka mun je mun haƙa ramin shuka mun zuba abin mun rufe mun taho ba?
Haka ne.
A cikin wa yake tsayawa bayan ya shuka ya yi saitin bakin dawa don ta fito ta sama?
La.
Wa yake ce ku gyara ta kar ta fita ta can haka? Akwai? To dawa na fitowa ta saman ko ba ta fitowa? To ashe kenan mun san akwai mai fito da ita. Ko akwai mai fitar da yabanya ba Allah ba? Wa akhraja wa Akhraja bihi, sai da ruwan nan sai Allah ya fitar da
Fa akhraja bihi. min as-samarat.
Min samarati, daga 'ya'yan itatuwa iri iri.
Rizqan lakum.
Ya ku talikai, dan abincinku ne. Shi Allah yana a cin tuwo ne ko yana shan abu ko yana shan inabi ko kaza?
La.
To lokacin da ba a yi sama ba, ba a yi ƙasa ba, ba a yi ruwan ba, in Allah zai ci tuwo ko abin da, to ma ina inabin da zai fito ya ci? Shi ya halitta mu, shi ya halitta ruwa, shi ya halitta sammai, shi ya halitta ƙasai, shi yake tsirar da tsirrai. Da haka ma muka je muka yi shuka, sai kowa sai ya gida. Ba ya ce bari mu je tsiro da ita.
Wane mutum? Sai ka ji ana ce Allah ya ba mu ruwa. Har annaba ko suna maso. Wallahi tallahi in ka je garin sarakunan arna da komai, ka zauna kana ce ku zo zan muku wa'azi, suka zo suka taru mazansu da mata da ɗan rawar dodo da mai bauta wa aljanu da mai kaza ne, su yi dandazo. Kun san dai ba sa son wa'azi. In ka tara su kace Allah ne mai saukar da ruwa, sai su ce gaskiya ne. Ba rububiya ba ce?
Haka ce.
Ko wani ya taɓa zuwa wajen wa'azi ya ce Allah ne yake yin ruwan sama, an zage shi?
A'a, babu.
Shi ma annan ya san ba mai babansa ba zai ma ba, dodon ma ba zai mar ba. Wa yake yi? Zaka ko dandazon kafirai ne ce Allah ya ba mu ruwa, sai ce gaskiya ne. Idan ka zo za ku yi gaisuwa da shi zai tafi gida, ka ce Allah ya tashe mu lafiya, yana faɗa sai ce amin. Ya ce matarka da ciki, Allah ya ta haihu lafiya, sai ce amin. Ko ta sarkin tsafi ne, ko Karl Marx ne,
Allahu akbar. Allah.
ko suna faɗa akan wannan?
La ya shi.
To Allah ne ya saukar da ruwa daga sama.
وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره.
Jama'a, duk wata kimiyya da fasaha, yau fa ɗan adam ya kai ga in ya nutso cikin ruwa sai tafiya ta mil 1000 a ƙarƙashin teku.
Allahu akbar.
To don hauka sai ka ce kai ne kai jirgin ruwa? Wallahi Allah ne ya ce wasakhara lakum, Allah ya hore lakum dan amfaninku alfulka, jirgin ruwa.
Lakum al-fulk. Allahu akbar. Litajriya fil bahr.
Allah ce na yi muku wannan ne litajriya fil bahri, dan ku ta gudu a cikin teku.
Bi amrihi.
Bi amrihi, da umarnin Allah ne. Wallahi ba da haka ban mutum ya nutsa a teku shi da fitowa sai yau matanadi.
Allahu akbar.
Ya ce domin ku gudu a cikin teku, na yadda muku da wannan. Bi amrihi, da umarnin Allah ne, ba da wayanka ba ne, ba fasahanka ba ce. A gaba ya ce me?
وسخر لكم الأنهار.
To su koguna gaba ɗayansu, Allah ya ce ne na hore muku su. Wallahi da idan wata tekun ta yi rimi, wata ta yi rimi, suka fasa duniya, da ina masu rayuwa a sauran? Ya ce sai na hore muku su ta tafiya inda nake so su tafi, ku su bar ku. Wa sakhara lakumul anhar, sannan ruwan tekun da na baku ba za ku iya sha ku rayu ba, gishiri ne. Lokacin da wayansu fastoci suka yi ƙarya daga Lagos suka ce kowa ya tashi ya sha gishiri, da aka sha gishiri kafin ƙarfe 9 mutum dubu nawa ne ya mutu. Allah ya tsare mu da miyagun fastoci. Wani daga ibada ya ce ku tashi ku sha gishiri, ga Ebola can, ji shi. Dan na ga dan adam ya cika mantuwa. Ko jama'a yan Najeriya, ko ba Ebola ba?
An yi malam.
Ko ba su ce ku sha gishiri ba? Wasu ku ba su sha ba ne? Sun ƙare lafiya. To ba sa son ba a taɓo tarihi, amma fa an yi.
An yi malam.
Fastocin Kiristoci sun ce wai a sha gishiri daga Ibada a Najeriya, wai kar Ebola ya kama mutane. An yi haka, sun kunyata. Allah ya kunyata su, ya walakantar da su, sun yi ciru. Ko ba yi ba? Ku ce ba yi ba.
An yi malam.
Ina ‘yan bagga su ne? Ya kuka yi shiru ne? Na san babu da ya masallacin nan, wayancan da ke faɗa masu musu ɗin. Allah bai yarda mu riƙa ɗiban ruwan gishiri mu sha ba, kuma na teku ɗin na gishiri ne. Wasakhara lakumul anhar, sai Allah ya hore muku ruwan daɗi, ruwan sha wanda ba gishiri, na ƙorama.
Allahu akbar.
Mu sha mu kwanan lafiya. Daga je wani likita yana ce kullum da sassafe ka sha kofi ɗaya na ruwa, ruwan garai, ya ƙara maka lafiya. Ya isa ya ce ka sha ruwan gishiri? Shi ma komai likitancinsa ya gwada ya gani mana. Abin da yasa za mu sha ruwan gare mu kwana lafiya, Allah ne ya ce Wasakhara lakumul anhar, kuma ya hore muku ruwan ƙorami, ku sha shi bai da zartsi. Allah muna yabanka, Allah muna godiya gare ka. A gaba ya ce me?
وسخر لكم الشمس والقمر دائبين.
Allah ya gaya wa talikai duka, musamman ga mu mutane, ga aljanna. Ya ce wasakhara lakum shamsa, Allah ya hore muku rana. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadu
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Akwai wanda a cikin mamaransu da mamaransu da mamaransu suka yi karatu, suka yi karatun cin kaca, suka refato, suka refato, suka ce tsakanin dandanin ƙasar duniyar da muke kai da inda rana take, inje su, mil miliyan 9.5.
93.
To, ina faɗa maka wanda na ji, kai ma in ka ce in faɗi yadda ka faɗa sai in faɗa. Wai mil miliyan 93, in ji daraktan al'irsha.
Aka rauko wallah.
Yawa, mil miliyan 93.
Allahu akbar.
To kaga an samu saɓani da nawa da nasa. Duk kuma mamare ne.
Allahu akbar. Gaskiya ne. Rauko wallah.
Domin tunda cewa daga dandanin ƙasa zuwa inda rana take mil miliyan 93, shi marubucin kansa idan rana ta taki ta kai 50 sai ɗaka. To kaga ba can ya je ya gani ba, faɗa ya yi.
Ƙwarai kuwa, haka ne.
Digiri 45 ko da ɗaya sai ka shiga ɗaka. Amma ka ba mu labari mil miliyan 93, to mun san ba kai kaje ka gano ba. Ko ya je? A nan ma tana ta mil miliyan 93 kamar yadda suka ce ɗin. Gwamnatin Mamlakatin Arabiyyatu Saudiya a bana da rana ta yi zafi, da kansu suka ce mana kar ku fita jifa sai bayan ƙarfe 5 na rana ta fara sanyi-sanyi.
Allah.
Jikin ba zai ɗauki zafin ba. In ta kai gurin da za ta tafasa, ɗan adam ya ce bari ya daure ya fita. In ƙwaƙwalwarsa ta tafasa, da ƙyar zai koma gida.
Allah.
To jama'a, rana ba ta nan ne a duniya?
Tana nan, malam.
Wa halitta ta?
Allah.
To ba dan ya hore ta ba, in ya sassauto da ita ta zama saura mil 100 kawai zuwa kan ƙwaƙwalwar mutane. To duniyar da muke kai ma da ruwan cikinta ina yake? To wasakhara lakumu shamsa.
Allah.
Allah sai ya hore muku rana, ya kai ta nesa, ya bari inda za ku iya rayuwa. Wal qamara, ya hore muku farin wata, ya sa ku riƙa lissafi da tafiyar rana da wata da taurarin. Kuma inda aka tara ku aka ce ku tara drum kaza na mai ko na gas, ku aika wa rana ta sha, kada ku kasa ganin haske.
Allahu akbar.
Waye ita da wannan tsari nata? Shekara tiriliyan nawa, Allahu ya alamu. Masu ce mil miliyan 9.5 da 93, da ma duk mun hutar da hankalinmu kawai. Da mun ce Allahu ya alamu da mun huta.
Allahu akbar.
Haka ne? To kaga da ya hore ta sai gashi muna tafiya. Na taɓa ga mun je wani aikin haji. Sheikh Abdul Nasir Abdul, rana ta take, sai ga wani mutum ya fito ana gudun ranar, sai ya zo wajen harami, sai ya kwanta yana duba rana. Sai mutane na ce masa, "Ka tashi, rana, rana." Sai ce, "These people did not know from where I am." Wallahi wani ɓangaren duniya.
Firij ɗin sai an ninka shi, an ba da nukuɗa ɗaya, nukuɗa biyu, nukuɗa uku, nukuɗa huɗu, nukuɗa biyar. To sanyin garin waɗansu ya fi na firij da nukuɗa 5 ƙamarin sanyi. To shi ya fito daga wajen sanyi tsanan, sai kawai ya zo ya ga rana arha a Maka, yana juyawa, yana wankan rana. Kaga Allah ya hore mana rana yadda jikin zai iya ɗauka. Ya hore mana alƙamara, wata. Da'iban suna ta tafiya, muna iya ganin yadda agogonmu zai tafi. Ba wacce ta fasa rana ɗaya da ba a ce mai ya ƙare. Subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin.
سبحان الذي سخر لنا هذا كنا له مقرنين.
Kai jama'a, ga mu muna ta tafiya cikin abin hawa wanda Allah ba mai kare mu. To kun ga
وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
To na kawo wannan na ɗora, amma gurin yadda wannan aya take da wannan daban-daban ne. To kaga wa sakhkhara shamsa wal qamara da'ibai tutur.
Tabbas.
To ka ce ba wanda ya halitta su, dan ka zama Allah ya tsine maka albarka, ka zamanto kana musun Ubangiji. Ka dinga ƙarya kai da kanka ma a ranka ma baka yadda ba. Duk wani kafiri da ka ya nuna wani ya ce ga Allah na biyu, kafiri, to jinin Fir'auna ne. Shi ya fara da'awa ya ce shi ne Allah. Kuma sanda ya ce shi ne Allah kuma a ransa ya san ƙarya yake.
Allahu akbar. Ya sani.
Da ya tashi zai tukkato baransa, sai ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Ya ce kai talakawansa, ya ce shi bai san suna da wani abun bautawa ba in ba shi ba. To su Shehu su muridi, kaji tushen shegu. Mutum ya ce shi ne Allah
Inna lillahi.
a cikin kafirai, ƙarami ne ko Fir'auna ɗan fake-fake ne? Shi ya fara cewa kansa Allah. Ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghayri.
وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري
Fau ya, amma fa ba wai na daina jin daɗin karatun ba ne, don lokacin da kaga wannan mutum in mun yi wasa yanzu zai tsaye da mu. Wa qala fir'aunu, Allah ya ce sai Fir'aunu ya ce, ya hau gadon mulki, ya ji daɗin iskar mulki, ya ga talakawa suna ce man ranka ya daɗe. Ya ba magana mare ya daɗe ba. Allah ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghair. Wai shi ya ayyuhal mala'u, ya ku manyan mutane na ƙasa, ‘yan majalisunsa. Ya ce yana so ya gaya musu. Ya ce shi bai san wani abin bautawa gare su in ba shi ba.
Inna lillahi.
Allah ya tsare mu daga sharrin Fir'auna.
Amin malam.
Allah ya kare shugabannin ƙasashen duniya daga halin Fir'auna.
Amin malam.
Allah ya kare gwamnoni daga halin Fir'auna.
Amin malam.
Allah ya kare shugabannin ƙananan, Allah ya kare sarakuna daga halin Fir'auna. Allah ya kare masu gidaje daga halin Fir'auna.
Amin malam.
Dan wani a gidansa in ya leƙa ya ga daga shi sai iyalansa, shi ma shi ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi.
Subhanallah.
Ya ce wa matansa, ya tara su saboda tsabar zalunci. Ya ce tamar ya yi kaza, sai ya ce to dokar gidansa shine karki kuskura ki haihu. Akwai su. Ilahin gari ta farkon sai Allah ya haɗa masa sai ya damƙe shi.
Allahu akbar.
Su Fir'auna an halaka. Shehunai masu cewa su Allah ne da danginsu da muridansu da suka ce suna da Allah na biyu sun halaka. Allahumma sai fa in sun tuba. In da rabo a tuba.
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Allah ya nuna masu imani da masu rabo. Inna fi zalika, lalle cikin wancan damƙa ta Fir'auna ɗan ka tobara cewa shine Allah Ya faɗa a wani lokaci, ya sake faɗa a na biyu, tsakanin faɗar farko da ta biyu shekara 40.
Allahu akbar.
Ya ce to, Allah ya nuna masu ce suna da Allah na biyu ko uku cikin ɗaya, ko Yesu Allah ne, ko Uzair Allah ne, ko Inyas Allah ne, ko waye Allah ne. Ya ce fa akhadahu Allah, sai Allah ya kama shi, nakala al-akhirati, azabar gani ga wani ta ishiwa na tsoron Allah, al-akhirati ta ƙarshen ka tobarasa ta ƙarshe, wal ula da wace ta farko. Inna fi zalika, lalle cikin wannan abin da ya faru, la ibratan, wallahi akwai abin lura.
Liman yakhsha.
Liman yakhsha, ga wanda yake tsoron Allah. Allahumma ja'alna min al-khashi'ina lillah.
Amin malam.
Da Allah, wanda ya shiga wacce muguwar hanya, a dawo kan hanyar Allah. Allah ɗaya ne. Allah wahidun fi zatihi, Allah wahidun fi sifatihi, Allah wahidun fi af'alihi, Allah wahidun huwa allazi istahaqqa al-ibadati min al-ibadi ila khaliqil ibad. Ba wani abin bauta da gaskiya wallahi tallahi sai Allah. Ba mahalicci sai Allah. Ba mai rayarwa sai Allah. Ba mai kashewa sai Allah. Wanda dai ya kasa fahimta haka, to ya dawo kan hanya Allah. Ya yi batan kai, in ba haka ba, in ya shiga wuta ba zai fita ba har abada, kuma ya yi wa kansa da kansa. Allah ya kiyaye mu.
Amin malam.
Ya jama'ar musulmi, mun gode Allah. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ƙara kawo wani baya.
وسخر لكم الليل والنهار.
Allah shi ne ya hore muku dare, wan nahara, da yini. Yanzu ga mu a cikin yini. To, gwanin kimiyya wane ne ya yi yini? Babu. Wato waye ya yi? Allah ne. Sanda dare ya zo, waye kawo dare?
Allah.
Allah ne. Wani gwanin kimiyya da fasaha ne ya yi dare? Babu. Waye ya yi?
Allah.
Allah ne. Wasakhara Lakumul laila wan nahar.
lakum al-laila.
Allah shi ya hore muku dare ya talikai, wan nahar, shi ya hore muku yini.
وآتاكم من كل ما سألتموه.
Wallahi tallahi, idan an ritsa ka, ana son a cuce ka, ko mun ƙwallafa ran samun alheri na duniya da na lahira, wallahi muna da mai ba mu, shine Allah, shine za mu roƙa. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ya ce kuma ubangijinku Allah ya ce ud'uni, ku yi addu'a, ku roƙe ni abin da kuke so na alherin duniya da lahira, ku roƙe ni abin da kuke jin tsoron kare ku na daga masifar duniya da lahira. In kun yi addu'ar, astajib lakum, zan amsa muku.
Tabbas.
Yan tawaye, yan tsalle-tsalle, ku daina sukan addu'a. Halin kafirai ne, halin fasikai ne, halin munafukai ne. Allah ke mu bai.
Amin malam.
To kaga Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu.
Wa atakum.
To Allah sai ya ba ku daga shashin duk abin da kuka roƙa. Jama'a, in za a tuna, in za a tuna, wallahi da 'yan corona suka samu a gaba, suka ce a kulle mu haka sidda, suka ce lockdown. Allah ya isa. Ku kuka ce in faɗa, kuma ya isa ɗin.
Ya isa, tabbas.
Suka hana mu yawo don tsabar kafirci irin na Fir'auna. Suka ce banda haɗa sahu a masallacin Juma'a da masallatan khamsu salawa. Suka ce sun hana aikin haji a shekarar. Suka ce sun hana umara. Suna diri a cikin duniya.
Haka ne malam.
Suka kama sarakunanmu da shugabannin ƙasashenmu na duniya, suka ce kun zama bayi, a sawa kowa takunkumi, 'yan corona sun yi
Allahu akbar.
a wannan duniya. Kuma ba a shekara 10 ba. Na duba gaba, na duba baya, wallahi a lokacin nan na kama rashin lafiya, ba na iya bacci.
Allahu akbar. Saka mu da alkhairi.
Damuwa ce kawai. Sai zo nan a masallaci na ce jama'a sun fai mana ƙofar rago, sun kama 'yan jaridu suna ƙarya, sun manta za su mutu.
Ɗan jarida ya tashi ya kwance-kwance ya ƙarya, gidan talabijin ƙarya, gidan jarida ƙarya, rediyo ƙarya, masu yawo a gari ‘yan uwansu ƙarya, farfesoshin banza ƙarya, doktocin banza ƙarya.
Allahu akbar.
Lokacin corona an yi, in ba yi ba ko kare su mana.
An yi malam, tabbas.
Sun yi.
An yi malam.
Suka ce wai banda sallah. Na ce kun ga dama na gaya muku wannan abin da suke yi, abin nan ne wa shigen wanda Hausawa suka ce balbela tana yi wa fara tarko. Idan tana bin shanu nan, fara na ɗan yawanta, sai ta ce, sai ta kamar za ta kama da ke nake. In fara za ta ji tsoro sai ta ce ba da ke nake ba. Fara na daɗa ko matsowa kusa, da ke nake. Fara in ba sai tsoro sai ce ba da ke nake ba. Idan ta ga ta zo daidai ta da ke nake, sai ta cafke ta. Na ce kun ga wannan maganan nan da suka fara cewa ga corona, na ce da musulunci fa suke.
Ƙwarai ka faɗa malam.
Na ce inda suke son su je fa, addinin Allah fa suke so su taɓa fa. Zai ka ce kai elite suna magana kana sa baki. Na ce ni Alƙur'ani nake karantawa.
Allahu akbar.
Na ce musulunci suke hari. Kwaram sai suka ce social distance.
Ƙwarai.
Suka ce sun hana haɗa sahu. To, Annabi ya ce a haɗa sahu, suka ce kar a yi. To annan ma baka gane da musulunci suke faɗa ba. Aha, profesan banza fa, su ne ‘yan raba sahu. Akwai wasu wanda suka sa cross cross a masallacinsu, social distance. An yi. Na ce ƙarya suke, musulunci suke faɗa da shi. Sai suka ce kar a yi umara, an ba da hutun wata kaza. Na ce kun gani ko? Kun ga abin da na gaya muku? Wani suna ce kai abin fa ya fara kama. Na ce dama nan suke nufi. Sai sun taɓi liman sai su ce to ga 20,000 kullum masallaci. Faɗa da Islam ko goyon bayan musulunci?
Faɗa da Islam.
Wancan ɗin ma sun yi. In ba ya a Najeriya ba iya ba, an yi a wata ƙasar. Wanda ya zo yana yawo gidan gwamnati da shi da 'yan tawaye da yaransa suna ce a rufe masallatan Juma'a, a rufe kamsun salawat, a kama duk talakan da ya yi jam'i a maka. Ka ce ba faɗa da Islam ba. To in ba a yi ba, ka ce ba a yi ba. Na ce to kun ga yanda na ce kun ga da musulunci fa suke, mu kuma addinin musuluncin nan wallahi tallahi ya fi uwata, ya fi ubana, ya fi raina, ya fi dukiyata. Dan addinin ubana ne, addinin Allah ne wanda ya halitta ubana, ya halitta uwata, ya halitta ni, ya halitta kowa, ya halitta komai, shine za mu bi. Na ce jama'a kun ga mun rasa yadda za mu yi da su. Na ce eh, na ce to ga hanya. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kuma ubangijinku Allah ya ce ku yaɗuwa ku roƙe ni zan amsa muku. Na kawo ana.
Ka sha kawowa.
Sai na ce ya ubangijin halitta Allah mai tsarkaka sarauta da ɗaukaka mai cikakken iko, Allah ka buɗe mana haramaini. Na yi wannan addu'ar.
Ka sha yi.
Allah ka buɗe mana masallatan juma'anmu. Na yi wannan addu'ar. Allah ka buɗe mana mayawatarmu. Allah ka buɗe mana hanyoyin zuwa gonakinmu. Dai ta yi na addu'a, duniya na ta musulmi na ce amin. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. To sai Allah ya ce Wa atakum, Allah ya baku, ya kawo muku, min kulli ma sa'altumuhu, daga cikin duk abin da kuka roƙe shi.
Wa atakum.
Yau ina corona? Yau ina social distance? Yau ina sarakuna da takunkumi? Yau ina talakawa da takunkumi? Yau ina zurkuɗa allura dan a kashe mu? Waye mana wannan maganin?
Allah.
Wa atakum, Allah ya kawo muku, min kulli ma sa'altumuhu, daga cikin duk Sashin duk abin da kuka roƙe shi. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. A gaba ya ce me?
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Wa in ta'uddu, ya kuta da kai duka, tun daga annaba, manzanni, mala'iku, kowa da kowa, dukkan na kan gaba ilimi da masu gwargwado gwargwado, duk wani gwanin lissafi. Allah ya tara da mala'ikun da mutane da aljanu da waye, ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi, talikai, in ko ce za ku yi lissafin ni'imar Allah ɗaya, 10, 100, 1000, miliyan, biliyan, tiriliyan, fulliyan, a ta tafiya. In ko tashi la tusuhu, ba za ku kai jimla ku ce kaza ba ne. La tusuha, ba za ku jimla ce ta ba amsar, in ji Allah. Jama'a, wa ya isa ya jimla ce wato ni'imar Allah?
Wane shi?
An zo tashi alkiyama, manzo Allah ya yi bayani, wani mutum sai aka ce to gashi Allah ya ce zai shigar da mu aljannarsa da rahamarsa da jin kansa. Sai ce a shi ya yi aiki fa sosai, ibadar da ya yi, ibadarsa ta ishe shi a shigar da shi. To Allah da yake mai adalci sai ce to a ji a riƙa lissafi, nauyin abu kaza da na bashi kaza ne na ibada, nauyin kaza kaza ne. Aka fara lissafi, aka fara lissafi, sai duk ibadar tasa sai ta ƙare akan ya ga abu ya gane.
Allah.
To ina maganarsa, ina tafiya, ina riƙewa da hannu, ina rubutu, ina auren da aka bashi, ina ƴaƴa, ina taka ƙasar da in ba dan da ƙasa ba ba inda zai iya tafiya, ina rana, ina wata, ina haske, ina jikinsa, ina tunaninsa, ina zuciyarsa, ina hanyoyin jini. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
Allahu Akbar. Saka da.
Allah kai rahama da jin kai a gare mu da jin kanka da rahamarka da falalanka.
Amin malam.
Da haka jama'a mu kama kanmu. Wa yuhaddirukumullahu nafsa. Ya talikai gaba ɗaya. Allah yana tsoratar da ku kansa, kar wani ya kuskure ya ja da Allah. Allahu la yuharab. Ba ya iya yaƙi da Allah. Ya jama'a, kun san dai damuna ta yi. Ko kun san na taɓuka magana tauhidi a yau? Gwargwadon hali ko?
Sosai malam. Biya.
To, bari yi wa kaina wa'azi da sauran ‘yan uwana kusa ko nesa, da na tare da ni da masu zagina a kan wa'azin. To, da ni da ku mu ji tsoron Allah.
Allahu Akbar.
Duka ku taho mu yi musulunci gaba ɗaya. Wallahi tallahi musulunci ne addinin Allah. Kuma Allah ne ya ce inna dina inda Allahil Islam. Mu rabu da mugunta, ba kyau. Mu yi noma, mu yi kiwo, mu yi kasuwanci. A cikin noman da kiwon da kasuwanci, ku makiyaya kar ku cinye wa mu manoma amfanin gona. Mu manoma kar ku bi ta kafirai masu zuba guba don dabbobin makiyaya su sha guba. Kar mu yi wannan, ba kyau. Kar mu yarda da kabilanci. Ko wannan muka yarda cewa za mu yi gaskiya, za mu riƙe amana, za mu cika alkawari, za mu tausaya wa na baya, za mu ga girman na gaba, za mu yi tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin hajji, za mu bauta Ubangijinmu da addininsa, inna dina inda Allahil Islam. Ai mun jefa mun cafi.
Sosai.
To Allah ka hore mana.
Amin malam.
Allah ka ba mu iko mu yi haka din.
Amin malam.
To jama'a mu riƙa yin kuma adalci. Yawwa, idan mutum ya yi mutum abu mai kyau mu ce yana da kyau, in ya yi mara kyau mu ce ba kyau. An yi wani shugaban ƙasa a Najeriya, saboda tsabar mugunta ya kakkafa masu ƙona wa 'yan kasuwa kaya, sai a je ƙofar kasuwar Kano da ƙofar gari Ai ta ƙona leshin da 'yan kasuwa suka sayo. Aka ce an ƙona na miliyan kaza, sai gyara bakwala ya yi dariya. Wai an ce an yi, ya ƙona kayan 'yan kasuwa a Jos. An ce an ƙona, sai dariya, sai murɗa bakwala. Wai an yi? Don Allah, wannan yana da kyau? Sun zauna da shi da masu mugun addini irin nasa, sun ce a ƙullawa arewacin Najeriya sharri, a ƙullawa kudancin Najeriya sharri, a ƙullawa gabacin Najeriya sharri. Wannan wani irin shugaba ne? Kai ne shugaba, kai ne mai ƙullawa ƙasar ka sharri? Idan masifa ta tashi kamar da bakwala. Kai, Allah ya kiyaye mu daga mugun shugaba. An taɓa yi. Amma karin maganan mata, wato suna yi na Hausawa, sai suka ce wai gaba da gabanta, wai aljani ya taka wuta, in ji mata na Hausawa. Wai haka ne? Duk muguntaccen tasa ko da ya ga wani sharri da Turawan Ingila da na Amerika da na Faransa suka je suka fantsama a Majalisar Ɗinkin Duniya, suka ƙulla wa Najeriya sharri, suka ce wai duk 'yan Najeriya, you are corrupted. Duk da haukarsa da ya murɗa bakwala, sai ce ai ku ne sarakunan corruption.
Allahu Akbar.
Ya ce idan an yi sata daga Najeriya, aka ɗebe kuɗin Najeriya, waye mai ajiya? Aka ce so ne. Ya ce to ku kun fi 'yan Najeriya corruption. Na ji, na san kuma ya yi ƙone-ƙonen leshi. Na ji haushi, na yi wa'azi a kai. Ran da ya faɗi wannan sai na ji daɗi, na ce tsakin kuka da ranar ka.
Allahu Akbar.
An taɓa yi gunda ya yi ba kyau, ban faɗa ba ne da ya mai kyau ba. To jama'a, in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ja maka kabiya. Allah ka ba mu aljanna ka da rahamarka. Da zagi na tabo, da ni ba zan gani ba. To balle malami na a Sheikh Ismaila Idris, balle malamin su a Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad, balle malaman su duka su Sheikh Usman bin Fodio, balle sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, balle Rasulullahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da gaskiya, ya faɗi gaskiya, ya zo da littafi mai gaskiya, wanda yake duk abin da yake cikin Alƙur'ani daidai yake. Alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alƙur'ani kenan. In za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ja maka ka biya. Kun san sun wahal da ni a corona, kun san sun mun barazana, kun san sun ce sai an kashe ni, kun san kuma a yanzu ni nake wa'azi, kun san kuma ba haka suka so ba, kun san kuma ba ni da dabarar da zan kare kaina, kuma cikin talikai ba mai kare ni sai wa? Sai Allah.
Kara maka kariya.
To Allah nake wa yabo, nake wa godiya. To tun da ya ce mu yi addu'a, nace ku zo mu yi addu'a. To gashi ya buɗe mu, gashi ya ba mu dama muna zuwa gona. Kun san a lokacin nan syllabus, mugun syllabus na Turawan mulkin mallaka ya kashe 'yan boko. Sai an ce professor, doctor, ɗan firamare, ɗan sakandare, ɗan kaza. Sai Bature ya ce musu, ku kulle 'yan uwanku, ku hana a yi karatu. Mu kuma musulmi, da wani umarni Allah ya buɗe Alƙur'ani ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق.
Allah ya ce iqra. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annaba, shugaban manzanni, wanda duk talikai ba mai darajarsa, wanda ya bashi darajar kuma Allah ne.
Allahu Akbar. Tabbas.
Ya ce da shi iqra, ikaratu, bismi rabbikal ladhi khalaq, da sunan Ubangijinka, wato Allah wanda ya halitta. To da Turawa mulkin mallaka suka ga 'yan Afirka sun fara karatu, Najeriya na karatu, sai suka ce wa gidadawa wanda suka bi da su ta syllabus ɗinsu, sai suka ce duk farfesa, duk dokta, kar ku karantar da ƙannanku, kar ku karantar da 'ya'yanku, kar ku karantar da matanku, ku ce kuna yajin aiki, ba karatu a makarantun rainon yara, ba karatu a firamare, ba karatu a sakandare, ba karatu a NCE, ba karatu a university. Su aka ce farfesoshi sun ce sun ƙi karantarwar. Ce dan me? Suka ce dan abinci. Fa'arun thumma arun thumma ar, shiqa'ul mar'i min ajali ta'am. Ka tarka abun kunya, ka yi abun fada, kai da wani abun faɗan ma. Don me? Shiqa'ul mar'i, a ce mutum ya zama ɗan wuta, a ce me ya jawo shi zai shiga wuta, aka ce min ajali ta'ami, tuwo ne. So yau ba abinci, da haka a daina karatu. Yanzu zagi da doka da aka yi wa annabawa manzanni, hatta cikamakin annabawa shugaban manzanni, da arna suka taru a Ta'if suka dinga jifansa, suka sa yara su mar'ele. Wanda ya karanta tarihi ya san an yi haka.
Allahu Akbar.
Suka raunata shi, suka haɗa ƙungiya, aka zo aka dinga ba ta kashi. Kun san abin da ya faru a yaƙin Uhud? Kun san sai da kafiri yadda ki jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har suka karya masa sashin haƙoransa na gaba.
Allahu Akbar. Haka ne.
Haka ne?
Haka ne malam.
To ya ce su bashi kuɗi ne? Ya ce su bashi matan aure ne suka ƙi? Ya ce kowa ya shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suka ce sai an kashe shi. To wanda ya koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Imam Malik ya ce ƙayar da ta shafi shugabanninmu na farko sai ta shafe mu. Jama'a, ba a samu wani mugun shugaba ɗan boko da ya ce a kama Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi a ɗaure shi ba? To syllabus ɗin banza. Muna ce a gyara syllabus, suna jin mu. Jama'a da suka ce lockdown ɗin nan ba 'yan bokon ba ne? Na haɗa ku da Allah, wanda ya karanta shari'ar musulunci, ya karanta ilimin addinin musulunci, ya karanta shari'a, a ciki wani mutum ne ya jagoranci ya sace biliyan 1? To a 'yan boko akwai wanda ya saci tiriliyoyin da ma ba san yawansu ba, amma kuma kun san shi. Na ce kar a sashi akan bankin Najeriya.
Ka faɗa.
Don wanda na yarda da shi, na ce mutumin kirki ne, wato Janar Muhammadu Buhari. Na ce ranka ya daɗe, wannan inyamurin in ka sa shi kakar ƙasar. Kusan ni wa'azi na kamar ƙibar doki a fili, wanda ya ga murjajjen doki sai ya yi nazari zai gane wannan ya murje a fili.
Fili.
Na gaya mar, na kusa da shi suka ce kakka yadda da shi, bai waye ba, ba shi ka tsoron inyamur kawai abinka. To komai nisan dare, akwai wanda ya taɓa riƙe bankin Najeriya, wani inyamuri ɗan inyamura, jikan inyamuri, jikan inyamura, Soludo. Ko kun tuna shi? To ya yi taro a Amurka, ya tara inyamurai kurkuzu a gabansu hoha, ya ce shi inyamuri ne, ya yi gwamna. To da inyamuri wanda ya yi gwamna a ƙasar inyamurai, wa zai bayar da shaida akan inyamurai ta shiga fiye da inyamuri ɗan inyamuri jikan inyamura? To sai ya ce duk wanda yake kidnapping, ya sace wa mutum ‘yanci, ya ce an shirya farfaganda, Turawa sun koya musu, Su ɗinka rigar Fulani, su yi kitson Fulani, su yi kaza su sa. Ba fa sarkin Lagos ba, Inyamurai ne.
Allahu
Inyamurai ne suka ce Lagos tasu ce. To kai wannan wani irin Yarabancin kake da shi? Ko barbaran Inyamurai ne kai? Da Soludo ya yi magana akan Inyamuri da Kayode ya yi magana akan Inyamuri, wacce tafi kamata mu ce yayi gaskiya ne?
Amin malam.
Allah ya saka a samu mai yadda da Inyamuri a abokan tafiyata. Wannan Inyamurin wanda baya son Najeriya da zaman lafiya.
Allah.
Wannan Inyamurin irin wanda suka kashe Sardauna. Wannan Inyamurin irin wanda suka je su ƙasar Dubai suka taru su 20,000 suka dinga ɗauko adda suna kashe Larabawa.
Inna lillahi.
Aka kafa dokar Najeriya kar ta je Dubai. Wa'annan irin Inyamuran nake faɗa. Amma Inyamuri mai kyau da ya shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, irin su Shehu Doko, irin shugaban majalisar malamai Enugu Malam Ibrahim Ogu, wa'annan ni ahalin sunna nawa ya nawa irin namu kenan.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Lalatattun wa'ancan ne naku.
Allahu akbar.
Lalatattun yan Izala Inyamuran kashe Sardauna ne naku. Mu irin su Ibrahim wato Ugo su ne namu.
Allah.
Irin su Sheikh Doko su ne namu. Irin sauran Inyamurai wanda mun taɓa zuwa da Sheikh Alhaji Abdul Aziz Yusufu yana murshid na Jama'atu Nasril Islam 1982 ya jagorance mu muka tafi ƙasar Inyamurai wa'azi, muka je wani yanki wato na Ummu Ahiya, muka shiga wani daji a wani gari washi Nsu Mbanu, muka yi wa'azin dare, muka yi wa'azin dare a gurin. Inyamurai ne gurguzu musulmi.
Allah.
Gwamnatocin arnan Inyamuran sun danne su. Muka je muka yi wa'azin dare, ku je ku tambayi a Sheikh Alhaji Abdul Aziz Yusuf, ya san an yi haka.
Allah.
Lokacin farar motar nan fito da Jama'atu ta kawo ta nan jihar Filato tana sabuwa, muka tafi yana jagoranta mu, muka kwana a Makurdi.
Allah.
A ji a tambaye shi. In ba mutum mahaukaci ba, ya mutum zai kashe Sardauna ka sama riga? In ba mahaukaci ba, ya mutum zai kashe Tafawa Balewa ka jinjina masa? In ba mutum mahaukaci da bai gane karatu ba, ya kafirin da baya son musulmi su kwana lafiya za a ce mar barka da zuwa? Wallahi Allah bai ce mu yadda da kafirai ba sai wanda suka musulunta. Wallahi Allah bai ce mu cuci kafirai ba, ko da ba su musulunta ba, mu yi musu hali na musulunci. Wallahi makon nan da ya wuce na je har Katako inda ne makarantar firamare, na kira musulmin, na kira wanda ba musulmin ba, kuma sun amsa, an zo an taya ni murna, na gina wato azuzuwa biyu da ofis a makarantar da na fara karatun boko. Ni tun ina yaro na iya karanta wasiƙa da ajami, ban san san da na koya ba, dan babanmu malami ne mai karantarwa. Na tashi na ga na iya wasiƙa da karanta ta da ajami, ban san lokacin da na koya ba.
Allah.
Allah ji kan baba.
Amin malam.
Allah ji kan mahaifiyata.
Amin. Allahu akbar.
Allah ji kan iyayenmu.
Amin malam.
Allah ji kan naku.
Amin malam.
Allah ji kan dukkan al'ummar musulmi, maza da mata, yara da manya.
Amin malam.
Rashin kunya ba kyau. In mutum zai yi addini yayi, in ba zai yi ba ya tawaye, kowa ya sani. Ko ana tafiya hanya daban-daban guda biyu, ko ana tafiya hanya ɗaya ne ko biyu? Ya Inyamur zai kashe Sardauna ya samu masauki a Kaduna, ko ba Kaduna zai ya kashe Sardauna ba? Bai rabe ne ya kashe shi? Inyamuri ne ya kashe shi? To jikokin Sardauna na Allah da Annabi za su ba Inyamuri haɗin kai? Jama'a, mu zaɓi musulunci.
Da mu Hausawan da Fulani da Inyamurai da Birom da abin nan, Muslim, Muslim. Musulunci ya hana a cuci musulmi, ya hana a cuci wanda ba musulmi ba. Musulunci ya hana kabilanci. Musulunci ya ce a yi adalci. Na samu labari gwamnan yanzu na PDP na jihar Filato wai ya taro tsofaffin ma'aikata, ya ce zai biya su kuɗin gratuity. Allah ya ba shi iko ya yi. Wannan magana da daɗi ko ba daɗi? Wanda suka wuce sun yi ne? In ya yi, da shi da wanda bai yi ba ɗaya ne? Gyaran hanya da ƙoƙarin biyan albashi da ƙoƙarin tuna wanda yawa gwamnati aiki ka biya shi, Allah ya taimake ka akai. Allah ya kare ka daga sharrin guragun gwamnoni macuta masu so gwamnatin ka ta faɗi. Allah ya kada su, Allah kai kar ya kada kai in kana da kyakkyawan hali. Lokaci yayi.
Allah.
Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Allah ka taimaki shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima da suka ci a tutar Muslim Muslim. Allah hana su canjawa.
Amin malam.
Idan sun ɗore a haka, Allah ka ba mu iko mu zaɓe su, Allah ka sa su sake ci.
Amin malam.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.